Annabi ya koya mana azkar, zikirin safe da na yamma, safiya da maraice. Qul huwallahu ahadu guda uku, Falaki guda uku, Nasi guda uku. Bahaushe ya ce Falaki da Nasi maganin yan tsurku. Ku duba hikimar Annabi, ya ce idan ka yi asubahi, ka yi wannan qul huwallahu guda uku, kai Falaki guda uku, kai Nasi guda uku. Ka je ka duba fassarar ke cikin waɗannan ayoyi. Idan ka gama magariba, kai qul huwallahu uku, kai Falaki uku, kai Nasi uku. Saboda me? In ka zo asubahi, ka buɗe rayuwarka da kariya ta musamman daga Allah. A ciki akwai wa min sharri hasidin idza hasada, akwai wa min sharri nafasati fil uqadi, masu kulle kulle kenan. Kaga ka yi ni a cikin kulawar Allah. Idan dare yayi magariba, zaka shiga gida, zaka tafi, ka koma harka gida, ka yi wannan addu'o'in dan saboda kada matsiyata su bi ka har gadanka su watsa maka wannan tsiyar. Amma yau mutum nawa ne suke iya yin wannan zikirin? Bayan asubahi, qul huwallahu uku, Falaki uku, Nasi uku. Bayan magariba, qul huwallahu uku, Falaki uku, Nasi uku. Wallahi manzon Allah kullum sai yayi da haka ya zauna lafiya. Kai ma in kana so ka zauna lafiya, kaga Falaki da Nasin nan, wallahi ka riƙe su. Ko wuri ka zo wucewa ka ji in yama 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 haka a jikinka, kama qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kwarai da gaske, in ba haka ba sai su kifar da kai. Yar kasuwar da kake zuwa kana dan ciniki kana kaza, wallahi sai su hana ka zuwa.